Idan yanzu ka fara kallon tashar mu ta Mu Tattauna TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Da gwamnonin Najeriya cewa akwai buƙatar a ƙara albashi domin ya yi daidai da yanayin da 'yan Najeriya suke ciki a wannan lokaci.
Eh, to kaga farko a kowane lokaci irin bayananmu a nan ya bambanta da na kowa. Saboda kusan zan ce maka abin da ya shafi gaskiyar magana shi muke yi. Mu koma cikin tarihi don kusan babu yadda za a yi a ce maka kana zaune za ka yanko magana ka gaya wa al'umma wanda ka san cewa ba abu ne mai yiwuwa ba. Wadda kaga cikin yaudara da tsare-tsare da za ka yi na kaucewa gaskiya, za ka je ka faɗi son wasu abubuwa da ya shafi na duniya.
Tabbas, ƙwarai.
In muka koma cikin tarihi, farko lokacin da aka so mu taimakawa al'umma na magana yadda za a jawo ko a dawo da jari hannu shine shekara alif da ɗari tara da shekara 1970, 1970 kenan, bayan an dawo daga yaƙin basasa. A wancan lokaci tsohon shugaban kasa Janar Yakubu Gowon ya fitar da tsari na Adoji wadda za a taimaka wa masu tattalin arziki ya dawo kan kafafuwan shi, wadda shashin noma, shashin abubuwan da ya shafi saye da sayarwa da sauransu. Kaga wancan ita ce lokacin da aka so mu fitar da dama na cewa ta gwamnati za ta taimakawa ta tallafa wa al'umman kasa. To in muka kauce daga wurin, na ɗauko tarihi ne saboda kusan kar a haɗa abin da ke tafiya da yanzu da na da. Wancan tarihi ne da aka fuskanci yadda za a farfado da tattalin arziki, wanda kuma abin da ke faruwa a yau ya bambanta da wancan. Sai mu sake dawowa daga shekara ta 2003, inda lokacin da raɗe-raɗin abin da ya shafi bayan an yi zaɓe na biyu. Raɗe-raɗin abin da ya shafi ita wannan kuɗi da ake kira subsidy. Kaga farko a wancan lokaci shekara ta 2002 akwai wani tsari da shi Obasanjo ya fitar na magana abin da ya shafi hakan man fetur a ƙasar nan. Wanda a wancan lokaci an fitar da wani tsari wai Women in Oil. Wanda Bola Shagaya. Akwai wata mata, Hajiya Bola Shagaya, ita ce a lokacin ta zama shugaba a jan ragaman. Bayan kuma akwai 'ya'yan tsohon shugaba, tsohon ɗan takarar shugaban kasa MKO Abiola da yaran Murtala Muhammad marigayi janar, suna cikin wa'annan wanda aka hada su Women in Oil da wancan lokaci. To bayan an dawo zaɓe, an yi zaɓe na shekara ta 2003 a wancan lokaci, to suka so mu samun matsala tsakanin shi da mataimakin shi Atiku Abubakar. Har ya kai ga suka dinga shiga kotu har so 56, wanda kuma duka shi Atiku Abubakar din yayi nasara. To bayan haka aka tono irin wa'annan makudan kuɗaɗe da ake bawa wa'annan Women in Oil, tsare-tsaren da aka fito da shi bayan an ce za a yi deregulation, wadda za a sa 'yan kasuwa su dinga shigowa da mai, tunda ana ganin kamfanonuwan man Najeriya a lokacin suna kan ƙonewa, wasu ma ba su iya aiki. Don an soma da na Kaduna yadda ta soma fashewa ta ƙone a wancan lokaci. To bayan haka da aka zo shine magana ya karkata daga Women in Oil sai ya zama ana biyan subsidy, saboda akwai wasu wa'yanda suke shigowa da mai a wancan lokaci. To ca da aka yi akan maganganun wadda ya kai ga aka dinga bincike don faɗa da ke tsakaninsu da Atiku Abubakar ya kai ga kusan ana tone-tone abubuwan da ke faruwa akan ita wannan harka ta NNPC. An zo magana ya koma wai akwai wayanda suke biya a kuɗin subsidy. In ba ka manta ba, a lokacin aka soma fitar da magana abin da ya shafi security vote. Security vote babu shi a constitution, amma saboda a haɗa hannu da ƙarfin jihohi da sauransu, saboda a ga yadda za a yi wasu kuɗaɗe za su dinga bata, saboda a wancan lokaci ana ganin kamar gwamnati ne ta da wani tsari na ganin cewa kowace jiha ma za ta tsaya da kafanta, saboda ga irin abubuwan da ake yi. To da aka kai shekara ta 2005, a lokacin akwai nan ba zan manta ba, a wancan lokaci magana abin da ya shafi security board a nan jihar Plateau a 700 miliyan 750 aka ba mu tsohon gwamnan jihar Chief Joshua To daga shekara ta 2005 aka yi maganan cewa ana biyan subsidy, wanda kaga an haɗa igiyoyi da yawa na cikin taragu wadda ake ganin za a iya tafiya kan wa'annan bisa tsarin da ake ganin wasu kudade da su bata ba tare da tsare-tsaren da aka bi shi ba a hukumance.
Joshua Dariye, na'am.
A shekara ta 2006 an ce an biya kusan biliyan 3 akan magana abin da ya shafi subsidy. Kaga inda maganan subsidy ya tashi ya tashi daga Women in Oil ne sai ya zama subsidy, wanda ya bambanta da duk wani tallafi da taimako da gwamnati ya kamata ta yi wa al'umma a wancan lokaci na kamar yadda na kawo shekara 50 baya na ce ya bambanta, don abin da ake tafiya a yanzu ana demokaradiyyan daga baya nan ne ta kawo shi.
Kwarai da gaske.
To da aka zo ana yi, kusan zan ce maka a shekara ta 2006 aka zo aka yi zaɓe shekara ta 2007, wanda tsohon shugaban kasa marigayi Umar Musa Yar'adua ya ce abubuwa ne mai kyau tunda an ce ana yin su. Don haka yana son kowa ya zo wadda yake kawo mai Najeriya ko yake shigowa da mai, farko sai ya kawo lasisin da aka bashi na shiga ko fitar da mai. Na biyu sai ya kawo takardar shaidan cewa yana da kamfani na CAC da kuma ita na wannan industrial training board na ITM. Duka wa'annan shine shaidu na lasisin da yake nuna cewa zaka iya shigowa da wani abu koko kana da kamfani a Najeriya da kake biyan haraji. To a tsawon shekara 2 da Umar Musa Yar'adua ya yi a gwamnati, ba wani wanda ya magana subsidy, ba wanda ya sake fitowa. Sai daga baya tsohon shugaban kasa Goodluck Ebele Jonathan da ya zo, sai aka soma maganar raɗe-raɗin cewa ana fa biyan subsidy, wadda har ya kai ga a shekara 6 da ya biya triliyon 2.1 da ɗigo uku, yi haƙuri.
Cikin shekara 6.
Cikin shekara 6. Wanda muke ganin cewa abu ne wanda ya shafi ƙarairayi ne da yaudara wa al'umman ƙasa. Don saboda ya kamata idan an ce ana biyan subsidy, to a san wayanda ake biya. Don idan an ce maka yau ko da gate ne zaka kawo ko ƙofa ne zaka yi a wani ma'aikatu na Najeriya na gwamnatance, sai ba ƙaramin tuhume-tuhume za a yi maka ba kafin a baka ita wannan kwangila.
Da gaske.
Ballantane kuma a ce maka kwangila wadda zaka shigo da abin da mutane sama da miliyan 200 za su yi amfani da shi, kaga hankali ba zai kama.
Kwarai da gaske.
To a wancan lokaci ya ce zai cire subsidy, za a mai da mai lita 160. Wayar da yau suke riƙe da madafan iko, har da wadda suka yi shekara 8 suka kauce, ba irin zanga-zangan da ba yi ba Najeriya kan cewa ƙarya ce. Su ma sun yadda ƙarya ce abin da ya shafi harkan wannan subsidy da ake magana na biyan tallafin mai. Kowanne a cikin su ya yadda, kowanne yana da bidiyo. Irin Occupy Najeriya da aka yi, irin zanga-zanga Kaduna, Abuja, Lagos, na cewa babu yadda za a yi a ce maka ana cire wani kuɗin subsidy wanda ƙarya ce. Abu ne 'yan Najeriya ya kamata a ce an yi amfani da shi, kowa ya kawo kuɗin tacewa ne kawai, ba wani abu. To daga baya da aka zo aka shiga mulki, in baka manta ba, a kusan shekara guda da aka yi shugaban kasa, tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ce za a cire wannan kuɗin tallafi saboda ba a ganta ba, amma za a cire a zango-zango. Aka cire gaba ɗaya na ita wannan man da babban mota ke shiga, wanda ya kai har a lokacin ya kai har 600 da wani abu. Aka sake cire na gas wanda kananzir wanda ya kai 280. Aka cire na jirgin sama wanda ya kai 400 da wani abu. Ita na man ne aka cire ta, aka maida ta 146. Kaga duka dai gaba ɗaya an cire tallafi inda da gaske ne ake duk wani zangon da ake magana akai. To an zo bayan shekara 2 an yi zaɓe na shekara ta 2019. Bayanai da ita ministan kuɗi ta soma fitar ta ce yanzu an soma biyan ita wannan abin da ya shafi subsidy fa biliyan 400 a kowane wata. Wanda kaga hankali ba zai kama ba. In an ce maka yau gwamnati, me yasa ake kyaman gwamnatin sojoji? Ba kuma ba saboda ba su ba da bayanai wadda zai kama hankalin al'umma. Kuma ana ganin gwamnati da suke suna yin nasu ne kawai na kai tsaye za su yanke hukunci. To abin da yasa ake son demokaradiyya, saboda kowane lokaci wadda ke riƙe da kujera zai sanar da al'umma kan matakai da za a ɗauka, zai sanar da al'umma abin da ke barazana gare su, zai kuma sanar da al'umma akan tsare-tsare da za a ɗauka wanda ake ganin zai yi nasara. To abin da ya shafi demokaradiyya kenan, wanda kuma cikin 'yan shekarun nan kusan gaba ɗaya zan ce maka ba a samun shi. Abin da ake samu kawai shine kai tsaye za a yanke hukunci, saboda yadda muka yi bayanai kan ƙarfin madafun iko da kujeran shugaban ƙasa ke da shi. To wannan ma bai canza ba, an kashe tiriliyon 8 a ƙasa da shekara 5 na maganar subsidy da ta dawo. An zo yau gashi sabon shugaban ƙasa ya zo, ga irin tsare-tsaren da ya ɗauka shi tun ranar farko ya ce ma za a sayar da ita, an cire ta daga kwata-kwata, ba ma abin da ya shafi ta wannan tallafi. To shin abin da ni a kowane lokaci zan sake nanatawa shine, su wane ne ke shigowa da manan da har ya kai ga farko ana gani kamar raɗe-raɗi ne, ya soma ga wasu 'yan ƙungiya ne kawai na mata wadda su ake ba su kuɗi. Daga baya ya zo ya zama shi ke juya akalan tattalin arzikin ƙasar nan. Shin har a yaushe ne za mu iya koko su wa'idda suke riƙe da madafan iko, in suna tsoron Allah, su gaya mana su wane ne ake ba su wa'innan
Comrade, ganawar da shi shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu ya yi da mataimakinsa Kashim Shettima, ka ji abin da ya gaya ma wato gwamnonin Najeriya cewa sun gano waɗanda ake biyan tallafin man fetur, cewa waɗansu ƙarfan ƙafa ne a Najeriya, jigajigai ne a Najeriya ake biyan tallafin man fetur, wanda ya kira su da masquerade a wannan tattaunawa da suka yi da gwamnonin Najeriya. Kuma ya ce ba za su taɓa lamunta Cewa a wato a ci gaba da wato biyan wannan tallafi ba, domin idan har aka ci gaba da biyan tallafi, to abu ne da zai zo ya durƙusar da Najeriya gabaki ɗaya idan har Najeriya ba ta yi faɗa da shi ba. Sannan ya yi kira da su wayannan gwamnoni na Najeriya da